ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun fara karanta wannan muzakkira mai suna "Ya Nasara Nigeria Aslimu", ya ku Kiristocin Najeriya, ku musulunta domin ku kuɓuta. Ya Nasara Nigeria Aslimu Taslamu, ya ku Kiristocin Najeriya, ku musulunta domin ku tsira. Irin wannan kira Allah maɗaukin sarki ya yi shi a cikin Alkur'ani wurare da yawa. Daga cikinsu akwai Surata Ali Imran, aya ta 64. Allah ya kira Yahudawa da Kiristoci cewa su zo su musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa yana aika ma sarakuna masu jagorantar al'umma a wurare daban-daban, yana kiransu zuwa ga musulunci. Bayan ya kira na kusa zuwa ga musulunci, sai kuma ya dinga aikawa da wasiƙu zuwa ga na nesa. Daga cikinsu akwai Kiristoci. Ya aika ma Sarki Herakala, wanda Kirista ne, daga baya ma ya shiga addinin na Kirista. Allah maɗaukin manzo Allah ya kira shi da wannan aya da Allah ya kirawo Kiristoci da Yahudawa zuwa ga musulunci, ya kuma gaya mai cewa ya musulunta domin ya tsira. In kuma ya musulunta, Allah zai ba shi ladashi biyu. To haka mu ma a yau da kafin yau muke kiran Kiristoci zuwa ga musulunci, domin shine addinin gaskiya, shine addinin Allah, shine addinin da Allah ya zaɓa. Allah bai karɓa wani addini ga kowa cikin mutanen farko da na ƙarshe sai musulunci. Duk wanda ya yi wani addini wanda ba musulunci ba, Allah baya karɓar wannan addini a wurin shi. Don haka muke kira da babban murya, Kiristocin Najeriya, ku zo ku musulunta domin ku kuɓuta. Kada gobe kiyama ku ce ku ba ku sani ba. Allah bai karɓa hanzari na wanda da'awa ta zo masa. To da'awar musulunci ta riga ta zo muku, ba ku da wani hanzari gobe kiyama. Kuma Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani cewa musulmi su ne za su yi sikirinin ɗin al'ummomi gaba ɗai. Wanda ya zama musulmi shi ne ɗan aljanna, wanda ba musulmi ba, ba Yahude ko Kirista, Zai shiga wuta. Sannan muka yi kira zuwa ga Kiristocin Najeriya cewa ya kamata su yi amfani da hankalinsu, domin addinin bautar Allah shi kaɗai bai daidai da addinin shirka. Kar ku ji na cewa addini ku yi mamaki. Musulunci, kamar da muka faɗa a baya, muke faɗa kuma a yanzu, kuma za mu ci gaba da faɗa in Allah ya yarda, Musulunci shi kaɗai ne addini. Yahudanci ba addini ba ne, Kiristanci ba addini ba ne, Musulunci kaɗai ne addini na gaskiya. Su ana ce musu addini da ma'anar abin da mutum yake yi, don abin da kake yi mai kyau ko mara kyau ana iya kiran shi da sunan addini a Larabci, kamar yadda ake cewa kama tudinu tudan. To sai ta wannan fuska. Amma yana maganar addinin Allah da Musulunci shi kaɗai ne addinin Allah. To da haka Kiristoci, muna kiran ku kira na gaskiya, ku zo ku yi wannan addini na gaskiya, domin shi kaɗai ne Allah ya yarda da shi. Kiristocin Najeriya, ku zo ku tabbatar da ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ku yadda da Annabi Muhammadu manzan Allah ne. Annabawa daban-daban tun daga lokacin Annabi Adam har zuwa Annabi Isa sun yi kira zuwa ga abi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kiristocin Najeriya, Musulunci fa kariya ne a duniya da lahira. Duk wanda ya zama musulmi yana cikin aminci duniya da lahira. Wanda bai musulunci ba yana cikin halakakku duniya da lahira. Kiristocin Najeriya, ku yi tunanin yadda Allah ke ɗaga musulunci, yake taimakon musulmi, wanda wannan babban dalili ne da ke nuna musulunci addinin gaskiya ne. Kiristocin Najeriya, ku fa sani, ko littafan da suke hannunku sun shaidi Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, sun kuma shaidi musulmi su suke kan daidai. Ga sallar musulmi nan kun gani a cikin littattafanku, ga tabbatar da gaskiyar manzan Allah nan a cikin littattafanku. Kiristocin Najeriya, ya ishe ku misali ganin tsabtar addinin musulunci da tsabtar musulmi a cikin ayyukansu da maganganunsu, wanda wannan kadai ya isa ya tabbatar maku da cewa musulmi su suke kan gaskiya. Inda muka ba da misali da tsarkin da musulmi suke yi, da sallar musulmi, da azumin musulmi, da zakar musulmi, da aikin hajjin musulmi, da sauran nau'uka na rayuwa, kyakkyawan mu'amalar musulmi, kyakkyawan zamantakewar makotaka tsakanin musulmi, kyakkyawan hulɗa ta kasuwanci a cikin musulmi, kammala a wajen sutura, kammala a wajen aiki, kammala a wajen aure da zamantakewa da sauransu, da kuma yadda addinin musulunci ya kare ɗabi'u da al'adu, ya kuma ba musulmi damar yin wata hulɗa ta fuska mai kyau da kafirai. Wannan kadai yana cikin manyan abubuwan da za su nuna maku tsarin wannan addini namu na musulunci. To bayan wannan gabatarwar da muka ji jiya, sai ci gaba da karanta abin da ke cikin wannan littafi.
Mai suna Kiristocin Najeriya ku musulunta don ku tsira. To muna shafi na 7 a yau. Kisatu Maryam alaihi salam fil Qur'an wa makanati Isa alaihi salam. Cikin kyakkyawan tsarin addinin musulunci da zai jawo kiristoci zuwa ga musulunta, irin yadda Alkur'ani ya ba da ƙissar Maryam uwar Annabi Isa, wanda wannan ƙissa ta ƙunshi bayanin cewa uwar Annabi Isa ko kakar Annabi Isa wadda ta haifi Annabi Isa, ta haifi Maryam mahaifiyar Annabi Isa, kakarsa kenan ta wajen uwa. Allah ya ba mu labarin cewa 'yan babban famili ne, familin gidan da aka haifi Annabi Isa babban famili ne, usura ce kabira. Allah ya jinjina ma wannan gida, gidan da aka haifi Annabi Isa, da cewa mutanen gidan mutanen kirki ne, Allah ya zaɓe su cikin bayansa waɗanda ya zaɓa. Sannan Allah ya nuna uwar Annabi Isa lokacin da Allah ya nufin ta haihu ba ta hanyar aure ba, Allah ya halicci ɗa a cikin cikinta, ya faɗi, ko kuma kafin Maryam, lokacin da aka samu cikin ita Maryam, uwar Maryam ta ɗauki cikin Maryam uwar Annabi Isa. Allah ya faɗi saboda mutuncinta da kirkinta, ta yi Allah alwashi in ta haifi abin da ke cikin cikinta lami lafiya, za ta ba da shi ya yi aikin masallaci. Allah da iko ne sai ta haifi ɗiya mace. Ta ce, ya Allah, gashi kuma ɗiya mace ce, na kuma yi maka alƙawalin abin na haifa in namiji ne zan ba da shi ga aikin masallaci. Allah kuma ya riga ya san me ta haifa, ya fi ta ma sani. Amma duk da haka saboda mutuncinta ta cika alkawali, ta kawo Maryam don ta hidimar masallaci. Ta kawo Maryam don ta hidimar masallaci. Kuma Allah ya sanya ƙaunar Maryam a cikin zukatan bayan Allah managarta, kowa ya so ta, don haka kowa ma ya fatar shi zai rene ta. Saboda ma shawar kowa na so ya rene ta, sai da aka yi ƙuri'a. Annabi Zakariya ya ci wannan ƙuri'ar, ya rene ta, ya karɓi renonta, ya bata a cikin masallaci kamar yadda mahaifiyarta ta yi alwashin barin ta masallaci don ta yi hidima. Ta sai ya zama duk lokacin da ya shiga wajenta sai ga irin yadda Allah yake karrama ta. Kafin ya je kai mata abinci, Allah ya aiko mata da abinci, kuma saɓanin yadda aka saba, saɓanin abincin da ake gani a lokacin da aka saba. A lokacin sanyi a ga abinci na lokacin bazara, lokacin bazara a ganin lokacin sanyi, kamar 'ya'yan itace da sauransu. Har Annabi Zakariya tambaye ta, daga ina wannan? Ta ce daga Allah ne. Allah yana azurta wanda ya ga dama ba tare da wahala ba.
Daga nan fa Annabi Zakariya dama bai taɓa haihuwa ba, matarsa ma ba ta haihuwa. Ganin irin wannan karama da Allah ya ma Maryam ne ya kawo mata abinci daga sama, wannan sai ya ƙara zaburar da Annabi Zakariya ya roki Allah, shi ma Allah ya bashi haihuwa, kuma Allah ya bashi. Daga nan Ƙur'ani ya ci gaba da magana kan Maryam. Ta girma ta tasa, kawai sai ga mala'ika yana mata bushara za ki samu ɗa. Ta yi mamaki, ya ce mata ai al'amarin Allah bai da mamaki, don Allah na iya komi, mai iko ne akan komi. Ta haihu, abin da ta haifa Allah ya karrama shi, inda ya dinga magana tun yana cikin zanen goyo. Allah ya koya mashi rubutu, ya sanar da shi abin da a daidai a wurin magana da wajen aiki, kuma ya sanar da shi Attaura, littafin da aka ba Annabi Musa, wanda suke ce ma tsohon alkawali. Ya kuma yi mashi alkawalin cewa in ya girma zai ba shi Injila, abin da Kiristoci suke ce ma sabon alkawali. Kuma Allah ya zo mashi da ayoyi waɗanda muka fi sani da mu'jiza, inda yana iya rayar da matacce da izinin Allah, yana iya kwaɓa ƙasa ya yi tsuntsu da ita laka, kuma tsuntsun ya zama mai rai da izinin Allah. Yana buɗe idon wanda aka haifa yana makaho da izinin Allah, yana warkar da kuturu da izinin Allah, da sauran abubuwan da Allah ya faɗi, har inda suka nemi su kashe shi, inda Yahudawa suka nemi su kashe shi, Allah ya tsiratar da shi, Allah ya ɗaga shi sama, ya samu wani kamannun shi, shi suka kama wannan mai kamannun Annabi Isa, suka kashe shi, suka rataye shi. Amma Allah ya ce ba Annabi Isan ba ne, shi Annabi Isa ba su kashe shi ba, Allah ya ɗauke shi sama, lokaci kuma zai yi wanda zai dawo duniya. To wannan a cikin Suratu Ali Imrana kenan. A cikin Suratu Maryam kuma irin wannan labari na Maryam, yadda ta taɓa zuwa wani wuri ta ɓoye don kada kowa ya ganta. Tana can a ɓoye, kawai sai ta ga wani mutum namiji cikin kyakkyawar kama. Sai ta nemi tsarin Allah, Allah ya kare ta daga gare shi. Ta faɗa har ya ji, sai ce mata aini manzon Allah ne, Allah ne ya aiko ni in baki kyautar ɗa. Ta yi mamaki, ya zan samu ɗa, ban taɓa aure ba, ban kuma taɓa sanin namiji ba. Ya ce ai al'amarin Allah ya wuce abin mamaki. Nan take ta ɗauki ciki. Lokacin haihuwa ta tana dama ta bakin ciki har ta haihu, tana gudun in ta zo wajen mutane mai za ta ce masu. Sai ɗan ya mata magana, kada ki damu, kakki yi bakin ciki. Ya nuna mata ruwan sha da 'ya'yan itacen dabino da za ta ci. Ya kuma gaya mata in ki zo wajen mutane suka ce daga ina wannan, ki ce musu yau kam ba ni magana, kawai ki masa ishara ki nuna ni. Haka ko ta faru, suna ganinta daga ina wannan, sai ta nuna jariri, kawai sai ya fara magana, kamar za mu zo mu ji. To wa'annan kissoshi ko wannan kissa da Allah ya bamu musamman a cikin Suratu Ali Imran da Suratu Maryam, in za ka bincike dukkanin Bible na duniya, wallahi babu irin wannan kissa haka a tsare, bayani daki-daki, bayani dalla-dalla, karramawa, mutuntawa, Kissa mai ban al'ajabi, mai ban shawa, kissa da ke nuna karamci da girma tun daga familin ita uwar Maryam, yadda Allah ya nuna familin su babban famili ne, gidansu babban gida ne. Allah ya jinjina ma gidan, ya ce yana cikin gidajen da ya zaɓa. Ya zo kan Maryam ya nuna mace ce saliha, mace ce mai ibada, mace ce mai jin tsoron Allah. Da lokacin ta samu ciki, abin da ke nuna haka, ta yi addu'a Allah ya albarkaci cikin, Allah kuma ya kare cikin daga shedan. Duk abin za ta haifa Allah ya kare shi daga. Ta yi kuma alwashin in ta haihu za ta bar abin da ta haifa ya dinga hidimar ɗakin Allah, masallacin Allah, saboda tsabar ibadarta. Kaga wannan yabo ne da jinjinawa ga uwarta, yabo ne da jinjinawa gare ta. Bugu da ƙari, da ta haifi Annabi Isa, Allah ya mutunta shi, ya kuwa mai rubutu tun yana jariri, ya kuwa mai daidai, in zai yi magana zai yi ta daidai, in zai yi aiki zai yi na daidai. Ya karrama shi, ya ba shi ayoyi, ya yi magana, ya gaya mutane shi bawan Allah ne, Allah ya mai kaza, Allah ya mai kaza, Allah ya mai kaza. To wannan shine matsayin Maryam da Annabi Isa a cikin Alkur'ani mai girma, kamar da za mu zo mu ji. Laqad ashada Allahu bi Isa wa ummihi Maryam at-tahur. Allah madauki sarki ya girmama Annabi Isa da uwarsa Maryam mai tsalki fi kathirin min suwar al-Qur'an, a cikin surori da yawa na Alkur'ani. Nadhkuru ba'daha, za mu ambaci wasu daga cikinsu. Minha qala ta'ala fi surati Ali Imran. Allah ya ce a cikin surati Ali Imran, inna Allah tafa Adama. Jama'a, ku ji wannan karramawar, in mun zo kanta zan buƙaci ku daina kirgawa. Kuma kiristoci, wani zai yi ku ji muryata, ku ji wannan wa'azi, da Allah ku ƙirga irin karramawar da Allah ya yi wa kakar Annabi Isa, mahaifiyar mahaifiyar Isa, wato mahaifiyar Maryam, da shi Isa, yadda Allah ya karrama shi. Domin ku gano mu musulmi, addinin mu addinin karrama annabawa ne, addinin mutunta annabawa ne, addinin girmama littattafan da suka gabata ne. Amma a ƙarshe dai Allah maɗaukin sarki ya shafe kowane littafi da Alkur'ani mai girma. Littafin Annabi Musa, ƙur'ani ya shafe shi, Attaura kenan. Haka Injila da kuke cema Bible, ƙur'ani ya shafe shi. Yanzu ƙur'ani kadai Allah ya yarda da ya aiki da shi. Sannan duk wanda bai yarda da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, bai bi shi ba, bai yi imani da shi ba, imanin shi da Annabi Isa bai da amfani. Haka wallahi kiristocin Najeriya, ƙarya ne, ku ba mabiya Annabi Isa ba ne. Ba Annabi Isa ba ku, ba ku babu Annabi Isa, saboda kun kafircewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamina. Allah ya ce lallai Allah ya zaɓi Annabi Adam. Zaɓin da Allah ya ma Annabi Adam, Allah ya halicce shi da hannunsa. Shi ne farkon wanda aka fara halitta. Ya kuma karrama shi, ya ce mala'iku su mashi sujada, ya kuma shigar da shi aljanna. To wannan karramawa ce da Allah ya yi wa Annabi Adam. Wa Nuhan, Allah kuma ya zaɓi Annabi Nuh da aiko shi a matsayin manzon farko a cikin manzanni. Wa ala Ibrahim, haka 'yan gida Annabi Ibrahim, Allah ya mutunta su, ya zaɓe su, domin Allah ya sa annabta cikin gidan Annabi Ibrahim. Kaga Annabi Ibrahim annabi ne manzo. Haka Annabi Ismail, Annabi Yaqub, Annabi Ishaq, Annabi Ibrahim, al-Asbat, dukkan su annabawa ne. Yan uwa Annabi Yusuf su 12.
Allah ya sanya annabta cikin zuriyar Annabi Ibrahim. Har Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana cikin zuriyar Annabi Ibrahim. To kaji zaɓin da Allah ya wa Annabi Ibrahim, ya sanya annabta cikin zuriyarsa. To ku ce sannan Allah ya ce wa ala Imrana, da kuma familin gidan Imran, 'yan gidan Imran, wanda mahaifiyar Annabi Isa tana cikin gidan. To Allah ya karrama su. To kaji karrama ta farko, alal alamina, Allah ya karrama su akan talikan zamaninsu, akan mutanen zamaninsu. Kun ji wannan? Ku ce ɗaya a cikin karramawa da Allah ya yi wa 'yan gidan Imran, wanda uwar Annabi Isa tana gidan. Kaji karramawa ta farko. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا. Lokacin da matar Imrana, kakar Annabi Isa, ta ce ya Allah, na maka alwashin abin da ke cikin ciki na zan bashi ya yi aikin masallaci. Fataqabbal minni, ya Allah karɓi wannan alwashi daga gare ni, innaka anta samiul alim, lalle kai ne mai ji masani. Kaga wannan shi ma yabo ne, ku ce biyu, don Allah ya nuna gidan masu ibada ne, saboda ibadarta gashi ta yi ma Allah alwashin abin da ke cikin cikin ta haife shi zai ma masallacin Allah hidima. Falamma wada'ataha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lam bima wada'at. Lokacin ta haifi abin da ke cikin cikin sai zama mace ce. Ta ce ya Allah, mace na haifa, kuma Allah ya sa abin ta haifa. Ta ce mace ba kamar namiji take ba, saboda namiji na da ƙarfi, yana da kazar-kazar, zai iya aikin masallaci, ba kamar mace ba. Amma duk da haka, tun da haka Allah ya hukunta, ta yadda ta kuma cika alwashinta. Wa inni samaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Tace Allah, na sa mata suna Maryam, kuma yana neman tsarinka ka kare ta da zuriyarta daga shaidan jefaffe daga rahamar Allah. Kaga wannan ma yana nuna karamcin da Allah ya mata. Salihan mace ce, gashi Allah ya datar da ita tana roƙon Allah. Kaga kun ga wannan kiristoci ya nuna Allah ne kaɗai abin bauta. Wannan darasi ne babba ga kiristoci. Ta ba ce Jesus ba, ta ce Allah. Cewa Jesus kafirci ne, don bauta ma Jesus ne, Allah ake cewa. Kuma gashi uwar Maryam tun kafin ta haihu ita ga irin yadda uwarta take addu'a, take roƙon Allah kaɗai. Da kiristoci ku sani Allah kaɗai ake roƙo, ba a cewa Jesus. In za a faɗi ba a cewa Jesus, in za a an ga wani abun mamaki ba a cewa Jesus, Allah ake cewa. Kamar yadda muke ga musulmi, ba a cewa Shehu in za a faɗi, ba a cewa Shehu, ba a cewa Inyas, Allah kaɗai ake kira. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, Allah sai karɓe ta karɓa mai kyau. Wa ambataha nabatan hasanan, ya tada ita ta tasa tasawa mai kyau. Wa kaffalaha Zakariya, Annabi Zakariya ya karɓi renonta. Kaga wannan ma karramawa ce, don renon Maryam uwar Annabi Isa bai fada hannun wanda ba annabi ba, sai ya fada hannun annabi. Allah ne ke ba mu labari don ya nuna mana yadda ya karrama Maryam. Kamar yanzu wani ya zo na yana neman ya kawo ɗan shi hidima a masallacin nan, sai limai ce ni zan karɓa, ni zan kula da shi, ni zan riƙe shi. To haka Allah ya karrama Maryam uwar Annabi Isa, sai annabin Allah Zakariya shi ya riƙe ta. Kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa. Duk lokacin da Zakariya shiga wurinta, mihrab ba fa irin wannan ba, a'a, wurin da ya keɓance mata a cikin masallaci, almakanul mukhassasu laha, shine ma'anar mihrab. Dan kada wani ya ce to ai ga ambatan mihrabi ya zo a cikin Qur'ani. A'a, ba irin wannan ba ne, shi wannan da ake yi sabo ne, fara shi aka yi. Amma wuri keɓantacce da ya mata a cikin masallaci, duk lokacin da ya shiga wurin, wajada indaha rizqa, sai tarar da arziki a wajenta, an kawo mata abinci. Kaga wannan karamawa ce, inda Allah ke ci da Maryam, Allah ke kawo mata abinci daga sama. Qala ya Maryamu anna laki hadha? Qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Sai ya tambaye ta daga ina wannan kuma? Tace daga wajen Allah. Allah yana azurta wanda ya ga dama ba wahala. Hunalika da'a Zakariya rabba qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Sai annabi Zakariya yayi shawara, yayi addu'a, yadda Allah ya karrama ta da kawo mata abinci, shi ma ya karrama shi da bashi ɗa, duk da ya manyanta, ya tsufa, shekaru sun ja, sannan matarsa bakarariya ce, ba ta haihuwa, sai kuma Allah ya karɓa masa. To kun ji wannan. Fama hada liktasati Maryam bi hadha ar-rabt al-azim biman istafahum Allah ala al-alamin wa minhum al Imran aba'a Maryam. Yubayyinu bi hadha ar-rabt anna Maryama min usratin karima. Kun ga yadda Allah ya yi shimfiɗa wajen ba mu ƙissar Maryam mahaifiyar Annabi Isa, inda ya nuna mana matsayin mahaifiyar Annabi Isa, cewa ‘yar babban gida ce, wa annaha min zuriyatil anbiya al-mustafain, kuma tana cikin zuriyar annabawa, ‘yar gidan annabta ce. Wa anna ummaha imra'atun salihah, kuma Allah ya nuna mana mahaifiyar Maryam mace ce saliha. Wa min salahiha, abin da ke nuna cewa saliha ce, annaha nazarat ma fi batniha muharraran, ta yi ma Allah alwashin cewa duk abin ta haifa za ta bashi ya hidima ga masallaci. Wa kanat ta'malu an yakuna zakaran, tana fatar ta haifi ɗa namiji. Fa idza bil maulidi untha, sai gashi abin ta haifa ya zama mace. Fa arja'at amraha ila Allah, sai ta maida al'amarinta ga Allah, mu'tadiratan ilai, ta maida hanzarinta zuwa ga Allah, mu'awwidatan bintaha wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ta yi kuma addu'a tana neman Allah ya tsare wannan ɗiyatata, Allah kuma ya tsare zuriyarta. Fastajaba Allah, fastajaba du'aaha, sai Allah ya karɓi addu'arta. Fataqabbalaha rabbuha qabulan hasanan, Allah ya karɓe ta karɓa mai kyau. Wa ambataha nabatan hasanan, Allah kuma ya rene ta reno mai kyau. Wa kaffalaha nabiyan kariman rahiman huwa Zakariya alaihi salam, kuma yasa annabin Allah mai girma, mai karamci, mai jinƙai, mai tausayi, Annabi Zakariya shine ya rene ta. Fa hadhihi ri'ayatun azimatun, kuma wannan reno ne na girmama, na girma. Wa zikrun karimun li ummi Isa, kaga wannan yabo ne mai kyau Allah ya yi wa uwar Annabi Isa, ya faɗi cewa ‘yar babban gida ce. Na biyu ya ce ma'abuciya ibada ce. Na uku ya faɗi kyawawan ayyukanta, addu'a da yin alwashi ga Allah. Wa yazidu Allahu min fadlihi wa ikramihi, kuma sai Allah ya ƙara bata falala da karamci. Fa akhbarna bi dhalika bi qawli, sai Allah ya gaya mana tunda ta kasance matar kirki, ta kasance saliha, ta kasance mai ibada, ta koma tana roƙon Allah kaɗai, wanda muke kiran Kiristoci zuwa ga bautar shi shi kaɗai. To saboda wannan salihantaka da wannan mutunci Da uwar Annabi Isa take da shi, to shine fa Allah ya so ya mutunta ta, ya girmama ta. Da Allah Kiristoci, don Allah Kiristocin Najeriya, ku ji wannan da kyau. Allah ya faɗi, jama'a ku daina motsa takarda, ku daina motsa takarda haka. In za ka juya takarda, ka juya a hankali, yana cikin ladabin karatu, ba ka dinga ta wasa takarda ba. Ku ji da kyau Kiristoci, yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya girmama mahaifiyar Annabi Isa. Ya faɗi cewa uwarta ‘yar babban gida ce, mai ibada ce, wadda take roƙon Allah ne kaɗai, mai yawan addu'a ce, mai yawan neman tsari ce ga Allah. Tana roƙon Allah ya tsare ɗiyarta da ta haifa, ta kuma ba da ita ta yi ma ɗakin Allah hidima, ta roƙi Allah ya tsare ta, ya kare ta. To sai Allah ya mai mata buki akan wannan mutunci nata, sai Allah ya karrama ta. Ku zo ku ji irin karrama da Allah ya mata. Sai Allah ya nufin ta samu ciki ta haihu babu namiji. Irin wannan mata mai karamci, mai girma, irin wannan mata da ta mai da al'amarinta zuwa ga Allah, ta tsare mutuncinta, to ya kamata Allah ya mutunta ta. Sai Allah ya ce, idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu, ka tuna ya Rasulullah lokacin da mala'iku suka ce ma Maryam, inna Allah astafaki wa tahharaki wa astafaki ala nisa'il alamin. Kaga mun faɗi cewa uwarta Allah ya zaɓe ta, tana cikin 'ya'yan annabawa. To ita ma ɗiyar da ta haifa, da ta bi sawun uwarta, ta yi abin da uwarta ta yi, ita ma sai Allah ya zaɓe ta, ya karrama ta. Ga abin da Allah ke cewa, iz qalatil mala'ikatu, lokacin da mala'iku suka ce, ya Maryamu, ya ke Maryam, inna Allah astafaki, Allah ya zaɓe ki, wa tahharaki, ya tsalkake ki, wastafaki ala nisa'il alamina, ya kuma zaɓe ki akan matan talikai, wato na zamaninta. Allah ya zaɓe ta. Da kun ji karama ta farko. Don haka ga wata karamawa, ya Maryama qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'ina. Ya ke Maryam, uqnuti li rabbiki, ki tsawaita sallah a tsaye don ubangijinki. Za ki yi sallah, ki dogo tsayuwa a cikin sallah. Wasjudi, ki yi sujada, warka'i, ki yi ruku'u, ma'ar raki'ina, tare da masu ruku'u. Kun ji wannan da kyau? Sai Allah ya ce, zalika min anba'il ghaibi. Wannan fa yana cikin labarin gaibu, labarin uwar annabi, labarin uwar Maryam da labarin Maryam da Allah ya baka ya Rasulullah, yana fa cikin labarin gaibi wanda baka san shi ba, mu muka sanar da kai. Nuhihi ilaik, muna yin wahayinsa zuwa gare ka. Wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Baka tare da su lokacin suke ƙuri'ar wane ne zai reni Maryam. Wa ma kunta ladaihim idh yahtasimu, lokacin da kuma suke jayayyar wanda zai rene ta, don Allah ya sa mata farin jini, kowa na so ya rene ta. To a lokacin baka nan. Kun ji wannan da kyau? Kaga bayan jin yadda Allah ya karrama uwar Maryam, sannan kuma gashi yadda ya karrama Maryam din. Wala yumkin an tajida mithla hadha al-kalam al-ali fi jalalatihi wa balaghatihi wa husn tarkibihi wa raw'ati ardihi fi al-anajil. Irin wannan labari shine mala ya ce Wala yumkin, bai yiwuwa irin wannan labari kyakkyawa, an tajidahu, ka sami mithlahu, mithla hadal kalam al'ali, irin wannan magana madaukakiya, fi jalalatihi wa balaghatihi wa husni tarkibihi wa raw'ati ardihi fil anajil. Irin wannan labari kyakkyawa mai tsari, mai balaga, bayani gamsasshe na girma da karramawa, wallahi tallahi babu shi a cikin Bible, wala fi ghairihi, babu shi kuma a wani littafi, mimma ya dullu ala sirki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan yana nuna gaskiyar Annabi Muhammadu. Kiristocin Najeriya, kun ji da kyau wannan labari mai wannan tsari, mai wannan kyau, mai wannan balaga, yana nuni zuwa ga gaskiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cewa abin da ya taho da shi gaskiya ne, wa annahu rasulullahi haqqa, cewa kuma manzon Allah ne, cewa manzon Allah ne, Allah ne aiko shi, wa annahu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha min rabbil alamin. Manzo Allah bai maganar son zuciya, duk abin da ya faɗa wahayi ne. ثم تابع الله قصة مريم الطهور وابنها عيسى عبد الله ورسوله. Sannan Allah ya ci gaba da bayanin Maryam da ɗanta Annabi Isa sallallahu alaihi wa ala nabiyina wa sa'iri al'anbiya wa sallama tasliman kathira. قال إن الله إذ قالت الملائكة يا مريم. Sannan Allah ya ɗora ya ci gaba da bayanin matsayin Maryam. Allah ya ce lokacin da mala'iku suka ce ma Maryam, inna Allah yubashshiruki, inna Allah yubashshiruki bi kalimatin min. Allah na maki bishara da wata kalma daga wajen shi. Wato Allah zai halicci ɗa a cikin jikinki daga wata kalma daga wajen shi. Wato Allah zai ce ma ɗa ya kasance, sai kawai ya kasance, ba ta hanyar aure ba. To shi ne ma'anar wannan kalma. Allah zai ce ma abin da yake so ya halitta a cikin cikinki, zamo, kawai sai ya zamo. Shi ne ma'anar idh qalat al mala'ikatu ya Maryamu inna Allah yubashshiruki bi kalimatin min. Sannan ya faɗi sunan ɗan da za a haifa, ya ce ismuhul masih, ismuhul masihu Isa ibn Maryam, sunansa kenan. Wajihan fid duniya wal akhirah, yana mai girma, yana da girma a duniya da lahira. Wa min al muqarrabina, yana cikin kuma na kusa kusa wanda suke da kusanci da Allah. Wa yukallimu nas fil mahd, zai magana da mutane a cikin zanen goyo. Wa kahlan, zai magana da su bayan ya girma, ya tasa, ya zama saurayi. Wa min salihin, kuma yana cikin salihai. Allahu akbar. Ka ji waɗannan matakai na girma da girmamawa. Bayan an faɗi girma na kakashi, aka faɗi girma na uwashi, sannan ka dawo shi ana faɗin girmansa. Shi cikin girmansa a wajen Allah, za a haife shi da kalmar kun, zamo, kawai sai ya zamo, ba ta hanyar aure ba. Allah karama shi da wannan. Sannan Allah shi ya naɗa sunansa. Kaga ba kamar yadda ita uwarsa, kakarsa ta samu diyarta sunan Maryam ba, uwar shi ta ce wa inni sammaituha Maryam. To shi ɗan Allah ya naɗa sunan.
Allah ya ce kai tsaye ismuhul masihu Isa ibn Maryam. Kaga wannan karramawa ce. Bugu da ƙari Allah ya ce wajihan fi dunya wal akhirah, mai girma ne, wajihi ne a duniya da lahira. Wa minal muqarrabina, kuma yana cikin masu kusanci da Allah, dan Allah ya zaɓe shi. Wa yukallimu an-nas fil mahdi wa kahala, kaga wannan ma girma ne. Wa minas salihin, kuma girma ne. Kaga tun kafin a haife shi Allah ya ba da labarin karrama shi, girmama shi, mutunta shi da wa'annan kalmomi. Tana jin wannan fa. Qalat rabbi anna yakunu li walad anna yakunu li waladan wa lam yamsasni bashar. Ko anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar basharun. Sai ta yi mamaki, ya zan haihu ban taba sanin namiji ba? Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Sai Allah ya ce haka yake halitta abin da ya ga dama. Ku ji da kyau, ku auna magana da Allah ya gaya ma Annabi Zakariya. Annabi Zakariya da ya yi mamaki ya zai haihu, sai Allah ya ce masa haka yake yadda ya ga dama. Amma nan wajen Maryam bai ce mata haka yake yadda ya ga dama ba, sai ya ce haka Allah ke halittar abin da ya ga dama. Domin a nuna maku Kiristoci, Annabi Isa bawan Allah ne, halittarsa Allah ya yi, ba shi halicci kansa ba, halittarsa aka yi. Kiristoci kun ji wannan da kyau, halittarsa aka yi, shi baya halitta, shi kansa ma halittarsa aka yi. Wanda aka halitta zai zama Allah? Ya zai yi wanda aka halitta ya zama Allah? Kaga kenan Annabi Isa ba Allah ba ne, bawa ne. Ku ji da kyau, kadhalika Allahu ya khluqu ma yasha. Haka Allah yake halitta abin da ya ga dama. Da Kiristoci ku daina cewa Annabi Isa dan Allah ne, ku daina cewa Allah ne, intahu, ku daina, ku daina, ku daina. Annabi Isa halitta ne, bawa ne na Allah, kamar yadda bayani zai zo. Idan qada amran inma yaqulu lahu kun fayakun. Haka al'amuran Allah yake. In Allah na so wani abu ya kasance, cewa zai kawai kasance, sai ya kasance. Kun ji wannan? Sannan Allah ya ce ƙarin bayani akan mutunta Annabi Isa da Allah ya yi. Sai Allah ya ce wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat Taurata wal injila. Kaji wata mutuntawa kuma bayan an faɗi samunsa ta hanyar kun, sai kuma Allah ya faɗi zai kuma sanar da shi wa'annan abubuwa ɗin. Zai koya masa rubutu, zai koya masa faɗar daidai, shine hikima. Kitaba a nan yana nufin rubutu, Allah zai koya mai yin rubutu, sannan zai koya mashi faɗar daidai da aikata daidai, shine hikima. Wattaurata, zai sanar da shi a taura, littafin da ya gabace shi zuwa littafin da aka sauka ma Annabi Musa, Allah zai sanar da shi shi. Wal injila, zai sanar da shi kuma injila nan gaba, shi ma za a bashi nashi littafin. Wa rasulan ila bani Isra'ila, kuma manzo ne zuwa ga bani Isra'ila. Shi yasa ƙasar Isra'ila da kuke faɗa kuskure ne, ba cewa ƙasar Isra'ila. Dan Isra'il asali annabi ne, suna ne na annabi, amma bani Isra'il ‘ya'yansa kenan, zuriyarsa ne. To manzo ne zuwa ga ‘ya'yan Isra'il, ‘ya'yan Annabi Yaqub, na'am, Annabi Yaqub, ‘ya'yansa, wanda ‘ya'ya ne masu yawa, zuriya ce, ƙabila ce babba. Zai gaya masu anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Zai gaya masu cewa na zo muku da ayoyi daga Ubangiji na. Inni akhluqu lakum min at-tayni ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi idhnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Zai gaya masu wa'annan bayanai cewa fa shi Cikin abin da ke nuna gaskiyar shi, ya zo masu da ayoyi da dalilai da ke tabbatar da gaskiyar shi. Yana yin tsuntsu da laka, sai busa masa iskan bakinsa, sai ya zama tsuntsu na gaske. Sannan yana rayar da, zai gaya masu cewa ina rayar da wanda aka halitta ba ido, in buɗe masa ido. Ya ce masu ina kuma warkar da kuturu, ina warkar da kuturu wanda bai da 'yan yatsu ya koma mai 'yan yatsu, ya tashi daga cutar kuturta ya koma mai lafiya. Wahiyar mauta, ina rayar da matattu, amma duka bi idinillah, da izinin Allah. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Zan dinga gaya muku abubuwan da kuke ci da wanda kuke ajewa a gida a sito. Duk wannan ayoyi ne daga Ubangiji, inda kun yi imani ku bi ni, ku yarda da ni. Wai wannan ya sa wai Kiristoci sai suna yin asibitin mission, wai su ma suna da wannan aya. A'a, wannan aya ta Annabi Isa ce kadai. Dama Allah yana aiko annabi da abin da mutanen shi suke alfahari da shi. Akwai likitanci zamanin Annabi Isa, da sai ayar Annabi Isa ta zo ta wuce likitoci. Kamar da zamanin Annabi akwai fasaha, Laraba sun iya magana, sai Annabi ya zo da fasaha da balaga wata wuce tasu. Da haka Annabi Isa, da haka wannan bai nuna wai Kirista za su iya yin magani ba. Abin da ke ganin Kiristoci suna yi duka kawada ido ne kawai, sihiri ne, bokanci ne. Ita wannan aya ta Annabi Isa ce. Wannan bai nuna Kirista zai iya zama likita dan aya. Likitanci abu ne wanda sai an koya, amma kawai baka koya baka zama likita a matsayin aya, wannan Allah ya bata ne ga Annabi Isa, har abin nashi ya wuce ma hanyar likitoci. Tunda wa'annan abubuwa da likita ba zai iya su ba. Ina likita ina iya mai da idon wanda ya rasa ido, ballantana wanda aka haifa ba ido, ina shi ina wannan? Ina aka yi likitan zai amfani da laka ya yi tsuntsu, ya haka ya hura tsuntsu ya tashi ya hira. Ina likita ina iya wannan? Ina likita na iya warkar da kuturu ya kuma lafiya lau? Ina shi ina wannan? Ballantana uwa uba, ina likita ina iya rayar da matacce? Wa'annan ayoyi ne da Allah ya bayar da ya nuna ma Kiristoci Jesus ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, mutum ne ɗan mutum. Kaga an baka labarin kakatai, yar babban gida ce, tana cikin zuriya annabawa. Aka dawo aka ba da labarin uwatai saliha ce, mutum ne kirki ce, Allah kawai da take bauta, mai yawan addu'a ce. Har ta samu ciki, mijinta Imran ta ɗauki ciki da shi, ta haifi Maryam. Maryam ɗin nan ta zo tana hidimar masallaci. Allah ya sanya mata kwarjini. Lokacin da uwar ta kawo ta taimaka masallaci hidima, kowa ya shawar ya rene ta, sai Allah ya sa renonta ga Annabi Zakariya, ya kuma karrama ta. Maimakon kullum Annabi Zakariya kawo mata abinci, ko da zai zo kawo abinci sai tarar da Allah ya riga shi ya kawo mata. Wanda ke nuna saliha ce, mutum ne kirki ce. Da mutanen kirki Allah na karrama su. Ba ku gani ba, Allah ya ba mu labari mu musulmi a cikin suratul Kafi. Allah ya ce wa kana abuhuma saliha. Wasu yara ne babansu ya mutu, ya ɓoye masu dukiya, amma Allah ya tsare mu dukiyar.
Allah ya ba mu labarin babansu mutumin kirki ne. Saboda kirkin baban Allah ya girmama 'ya'yan. To haka abun yake a nan. Saboda mutuncin kakar Annabi Isa, Allah ya bata ɗiya mai kirki saliha. Ɗiyar ta bi uwarta wajen kirki da salihantaka, sai Allah ya bata haihuwa ba tare da namiji ba. Ta za a zo a ce wannan da aka haifa kuma Allah ne? Haba Kiristoci, ina hankalinku, ina tunaninku? Ya wanda aka yi bikinsa, aka ɗauki cikinsa, aka yi bikinsa, zai zama Allah? Haihuwarsa ba aka yi, zai yi a ce an haifi Allah? Da Allah ku gaya mana Kiristoci, zai yiwu a ce an haifi Allah? Allah ya shiga cikin cikin mutum, a reni Allah cikin ciki, a haifi Allah ya tasa, ha a dinga walakanta shi? Tunda Yahudawa ai sun dinga walakanta Annabi Isa. Kiristoci kun san wannan a cikin littafinku, suna bin shi a guje su kashe shi. Zai yi a ce Allah kai ma haka? Haba Kirista, haba Kiristoci, ina tunaninku, ina hankalinku, ina wayanku? Ba ku san girman Allah ba ne hala? Wanda aka ɗauki cikinsa haka ku ce kuma Allah ne? Ina hankali, ina tunani? Da duk wayannan ayoyi ne da Allah ya ba Annabi Isa dan ya kira bani Isra'ila su zo su bi Allah da ya masa wannan karamci, ya karrama shi, ya mutunta shi, ya bashi wa'annan ayoyi. Da aka ce inda ku muminai ne to ku bi ni. Wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati. Sannan Annabi Isa tun fa yana yaro ke faɗin wannan. Sannan ni ina gaskata abin da ke gabani na littafin Annabi Musa at-Taura. Wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, kuma da in halatta maku wasu abubuwan da aka haramta maku. Dan addinin Annabi Musa ya zo da tsauri, ya zo da dokoki masu nauyi, saboda kangarar bani Isra'ila sai Allah ya ɗora masu nauyi, ya ɗora masu dokoki, dokoki, dokoki masu nauyi. To lokacin Annabi Isa ya zo, sai ya zo da sauƙi. To shine yake cewa na zo domin in sauƙaƙa maku wasu abubuwa, in halatta maku wasu abubuwa da aka haramta maku. Waji'tukum bi ayatin min rabbikum. Na zo muku da ayoyi daga Ubangiji na. Don haka fattaqullaha wa ati'uni, ku ji tsoron Allah. Allahu akbar. Kaga shi ba Allah ba ne kenan. Bai ce ku ji tsoro na ba, bai ce fattaquni ba, ku ji tsoro na, a'a, sai ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ati'uni, ni kuma na biyayya. Tunda ni zan gwada maku hanyar bautar Allah, to ku bi ni in gaya maku yadda za ku bauta ma Allah. Inna Allah rabbi, ƙarin bayani dan ya tabbata masa lalle shi ba Allah ba ne. Inna Allah rabbi wa rabbukum, Allah shine Ubangiji na, shine Ubangijinku, fa abuduhu, ku bauta masa shi kadai. Wallahi wannan yana cikin gurbataccen littattafan Kiristoci. Wannan bayani cikin Bible. Annabi Isa ya ta kira zuwa ga a zo a bauta ma Allah, bauta ma Allah, bauta ma Allah. Amma jagororinku na coci ba su bari ku gane. Amma aya nawa ke cikin Bible da Annabi Isa ya ce a bauta ma Allah, a bauta ma Allah, a bauta ma Allah? Ku je ku karanta ku gani. Hada siratun mustaqim. Kun ji wannan da kyau jama'a? To ban yi nufin faɗaɗa karatun yau ba gaskiya. Abin na so ya zama yau mu kammala wannan takardar, amma ku yi haƙuri, sura ta biyu mai bayani akan Maryam mu ji ta. Qala Allah ta'ala fi surati Maryam: wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya. A cikin wannan sura, aya ta 16 da ayoyi da ke zuwa bayanta, Allah ce ka ambaci kisan Maryam a cikin Alkur'ani lokacin da ta tafi gabas da gari. Fattakhadat min dunihim hijaba, sai ta suturce kanta daga ganin mutane. Fa arsalna ilaiha ruhana, Fata matsala laha basharan sawiya, sai muka aika mata da mala'ikan mu, ya rikide ya zama mutum kammalalle. Tana suturce, tana ɓoye, kawai sai ta ga mutum, ta rasa inda ya bullo mata. Qalat inni a'udhu birrahmani mink in kunta taqiya. Sai ta ce ina neman tsaron Allah ya kare ni daga gare ka, inda kana tsoron Allah to tsoron Allah ka ya hana ka zuwa wurina. Qala inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiya. Sai ce ani manzo ne daga ubangijinki, na zo don in baki kyautar ɗa. Kaga mala'ika ke gaya mata wannan, dan Allah ya aiko shi ne ya sanar da ita. Ashe abin ta ɗauka ba Allah ba ne, abin ta haifa ba Allah ba ne. Gashi ya kira shi da sunan gulaman zakiyan, ya siffanta shi da wannan sifa, ɗa tsarkakakke, kaga ba Allah ba ne. Qalat anna yakunu li ghulamun, kaji ko? Sai ta ce ya zan samu ɗa, walam yamsasni basharun walam aku baghiya, namiji bai taba shafa ta ba ta hanyar aure, kuma ni ba mutum ne banza bace. Qala kadhaliki qala rabbuki huwa alayya hayyin. Yace haka dai Allah ya aiko ni, dan aike ne kawai, haka Allah ya ce, kuma abu ne mai sauƙi ga shi Allah, da haka zaki haihu ba tare da namiji ya taba shafar ki ba. Walinaj'alahu ayatan lin-nasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Sannan haka al'amarin zai kasance, za mu sa shi ya zama aya da jinƙai, kuma al'amari ne wanda an kare shi, kawai zartawa ce za a yi. Fa hamalatu fantabadat bihi makanan qasiya, kawai sai ta ɗauki ciki nan take, ta je wuri mai nisa da shi. Fa aja al makhadu, sai naƙuda ta zo mata, ila jiz'i nakhl, idza ila jiz'in nakhlati qalat ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Tana zuwa bakin iccen dabino kawai sai naƙuda, sai ta dinga cewa ina ma na mutu kafin wannan rana, amma manta da ni. Aka binta rufe baki har ta haihu. Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Kawai sai ta ji kira, abin ta haifa yana kiranta, yana magana da ita. Ce karki bakin ciki, karki bakin ciki, ga ruwan sha nan Allah ya fita maki ƙarƙashinki. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla tusaqit alayki rutaban janiya. Sannan kuma ki kama wannan kututturan dabino ki girgiza, ƴaƴan dabino za su sauko. Fakuli, za su sauko ninannunsu. Fakuli washrabi wa qarri aina, sai ki ci ki kuma sha, sai kuma ki kwantar da hankalinki da ganina. Fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Da haka ga maganin mutane za ki iya haɗuwa da su. Duk wanda kika haɗu da shi, ki ce masa ni ba na magana, ki nuna masa ba na magana yau, sai ki nuna ni, ni zan yi magana. Fa'atat bihi qaumaha tahmilu qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya. Sai ta zo mu mutananta da shi a rungume. La, daga ina? Kin zo yau da wani ƙage da wani abin mamaki fararre, daga ina? Qalu ya ukhta Harun ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Sai suka yabe ta, suka shaide ta cewa mutum ne kirki ce, mahaifinki dai ba mutumin banza ba ne, mahaifiyarki haka ba mutum ne banza ba ce. Tana jin haka ta san sun nemi magana, don haka ba a share ta ilai, sai ta nuna musu shi. Dama ya gaya mata kar ta yi magana da kowa. Da haka ya ta fara ganin al'ajabi, ga jariri na magana.
Yanzu kuma ga aya ga mutane duka. Sai ta nuna shi, qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Ya zama yi magana da ƙaramin yaro? Kafin su rufe bakin su, qala inni Abdullah. Kiristoci, dan Allah ku ji wannan. Dan Allah, dan Allah ku makan ku adalci. Irin wannan fa akwai cikin Bible, amma ba da irin wannan tsari mai kyau da Alkur'ani ya kawo shi ba. Don kun san an jagula littafin naku, an ɓata shi, an jagwalgwala shi, amma duk da haka an kasa jagwalgwala irin wannan kalma ta cewa ni bawan Allah ne. Allahu akbar. Amma shugabannin coci suna cutar ku, suna yaudarar ku, ba su gaya muku wannan. Gashi Annabi Isa da bakinsa, kalmar da ya fara faɗa bayan mutane sun gan shi, ya ce masu inni Abdullah, ni bawan Allah ne. Kinan ba Allah ba ne. Kun ji da kyau? Ataniyal kitaba, Allah ya bani littafi, wato zai bani littafi na Injila. Waja'alani nabiyya, zai sani kuma an zama annabi. Waja'alani mubarakan aina ma kun, ya sanya ni mai albarka duk inda nake. Wa ausani bis salati waz zaka ma dumtu hayya. Da ni ban juya ba, ko kun juya? Ya sanya ni mai albarka duk inda nake, ya kuma yi man wasiya da yin sallah da zakka. Kiristoci, kuna sallah, kuna zakka? Gashi Annabi Isa ya faɗa, kuma har yanzu akwai sallah da zakka a cikin Bible. Me yasa ba ku sallah? Kaga yana abin da kuke kai bata ne. Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya, ni mai biyayya ce ga mahaifiyata, ba mai sabo ba. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Sannan aminci ya tabbata a kaina radda aka haife ni, da radda zan mutu, da radda za a tada ni rayayye. To kun ji wannan? To sannan Allah ya ce baya ƙara kawo mana, ya ƙare kawo mana magana Annabi Isa da Bani Isra'ila, sai Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam. Allahu akbar. Wannan fa shine Isa dan Maryam. Qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun, magana gaskiya wanda suke kwankwanto a kanta. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana, bai yiwa Allah ya rikida, tsarki ya tabbata ga Allah. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. In Allah na nufin al'amari, cewa yake kawai zamo, sai ya zamo. To haka Allah ya ce ma Annabi Isa ya zamo, ya zamo. Na ka abun mamaki ba ne. Ba ga Annabi Adam ba, shi ba uwa ba uban, kuma sai Allah ya ce muna inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Da haka ba abun mamaki ba ne dan a halicci Annabi Isa da uwa babu uba. Kafinsa an halicci Annabi Adam ba uwa ba uba. Inna Allah rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim. Allah fa shine ubangiji na, shine ubangijin ku, ku bauta masa. Kiristoci, ku gane wannan, da ku musulunta. A musulunci ne kadai ake bauta Allah shi kadai, amma ku kam shirka kuke da Allah, hada Allah kuke da wani. Sai Allah ya ba mu labarin fa ikhtalafa al-ahzabu min bainihim fa wailul lil ladina kafaru min mashhadi yawmin azim. Asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana lakin adh-dhalimuna al-yawma fi dhalalin mubin. To kun ji aya ta 16 zuwa aya ta 37 a cikin sura Maryam, yadda Allah ya ba mu labarin kuma Maryam, labari na girma da karramawa da mutuntawa da kuma karrama Annabi Isa da Allah ya yi ta halittarsa ta hanyar kun. Wa yazidu hadha al-amra idahan qawla Allah ta'ala, kuma zancen Allah yana ƙara fitar da wannan a fili, inda Allah ke cewa inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Alhaqqu min rabbik fala takun min al-mumtarin. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm Min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Inna hadha lahuwa al-qasas al-haqq وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. Allah ya ce misalin Annabi Isa ai kamar misalin Annabi Adam ne. Yadda aka halicci Annabi Adam, haka aka halicci Annabi Isa. An halicci Annabi Adam da kalmar kun, haka ma Annabi Isa da kalmar kun aka haife shi. Wannan ita ce gaskiya daga wajen Ubangijinka. Karka kasance cikin masu tambaba. Duk kuma wanda ya maka jayayya cikin Kiristoci ya ce haka ba gaskiya ba ne, to ce ku zo mu yi mubahala. Kira su ka ce ku zo mu kira 'ya'yanmu, ku kira 'ya'yanku, mu kira matanmu, ku kira matanku, mu zo da kanmu, ku zo da kanku, sannan mu kankan da kai gaban Allah, sannan mu la'ani makaryaci. Wannan ya ce kisa ta gaskiya. Ba wani abin bauta sai Allah. Lalle Allah mabuwayi ne mai hikima. Mu ma muna cewa Kiristocin Najeriya, in ba ku yarda da abin da muka faɗa ba na cewa Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, in ba ku yarda da wannan ba, to ku zo ku kira 'ya'yanku, mu kira 'ya'yanmu, ku zo ku kira matanku, mu kira matanmu, ku zo da kanku, mu zo da kanmu, mu zo mu yi mubahala, mu ce Allah tsine wa mai ƙarya. To kuma muna wannan kira gare ku Kiristoci, duk wanda wannan sauti zai kai mashi, muna jira ne gobe ko yanzu ko jibi ko gata ya zo mu yi mubahala, mu tsine wa maƙaryaci. Shirye muke, muna jiran ku. Mu haɗu gobe, darasinmu na gobe.